Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Duniyar Taurari wanda Hassan Sani Sa'idu ya shirya, ni kuma naku Umar Mustapha Muhammad aka Mr. Lasdon zan dinga gabatar muku da shi mako zuwa mako. A yau shirin namu ya karɓi bakoncin wani shahararren tauraro ne mai suna Sultan, wanda ya yi fice a fagen social media da gari baki ɗaya. Sultan, barka da kasancewa a cikin shirin Duniyar Taurari.
Barka dai Mr. Lasdon da kuma masu sauraro, barkar ku da warhaka.
A Sultan, masu sauraro suna so su san wani ne kai, ma'ana ka gabatar mana da kanka.
Da farko dai Suleiman Usman dai sunana and a great indigene of Kaga Local Government. Na girma a garin Kaduna, sannan kuma mutane sun fi sani na da Sultan all over. Da farko dai na yi makaranta a Kaduna, Government Day Secondary School Kaduna, sannan na zo na yi Army Day Secondary School, wanda na gama primary na da secondary na duka a can, kafin nan na dawo University of Maiduguri. Na zo yanzu haka ina part 3 a health education.
Sultan, ka samu ɗaukaka sosai a fagen social media da kuma gari baki ɗaya. Kafin dai mu je da kai tsaye zuwa can, menene social media?
Eh to, social media dai aka ce social media waje ne da ake haɗuwa a saba, maza da mata, yaro da babba, a saba a zama kaman family ɗaya.
Ok, wannan shine social media. Shin wasu irin ƙalubale ka fuskanta a cikin social media kafin da ka zo zuwa wannan matsayin?
Eh to, kasan a rayuwa komai lokaci ne. Kuma komai idan aka fara dole sai an samu challenges. Akwai challenges da dama, most especially a ce kai namiji, dama dole za ka fuskanci challenges. To in terms of idan ka zamanto you are friendly, duk abin da ya zo din, in har dai ba wai dai fitar da ka addini din ba, dole za ka haƙuri ka riƙe.
To ci gaba kuma da ka samu a social media fa?
Eh, ci gaba social media an samu ci gaba sosai, ba ni kaɗai ba, na ga kusan kowa da kowa ma, duk wanda yake hawa social media, saboda za ka saba da mutane, za ka ji abin da yake tafiya a ƙasa da kuma state daga baki ɗaya. Eh, ɗaukaka a social media. Social media dai ina ga kowane social media handle ina da username. Akwai a Facebook, akwai a WhatsApp, akwai a Twitter, duk da dai an yi banning din shi, sannan kuma akwai a Instagram. To ta fannin Facebook din kuma ina ga I was in Facebook since 2011 till date. So akwai abubuwa da dama, news, friends, don yawancin friends ina ma yanzu hakan, let's say 40 to 50% a social media muka haɗu da su. And well being an zama kamar brothers and sisters. Twitter kuma kowa ya san Twitter waje ne da za su ji labari, updates with immediate effects. Duk abin da ya faru, jokes da sauransu, news, breaking news da sauransu da Twitter ke samu. So Instagram kuma ya zamanto cewa kaman a cikin birnin Borno nan jihar Maiduguri, everybody, ina ga kusan rabi da kwata kowa yana Instagram. So shi yasa aka yi creating din Instagram Connect wanda zai haɗa kan mutane. Yeah, Instagram din ma na ga I have got a double award of na ga Med Senate da Maiduguri Instagram Connect. So ɗayan na samu was it 2019, ɗayan na samu 2020.
Ok, ka samu award biyu a social media kenan yanzu a fannin Instagram. Sauran social media kamar su Facebook su wannan?
A Twitter, ina ga na samu award guda ɗaya a Twitter, that is Most Social the year 2019 shi ma.
Ok, shi kuma wanda ka samu a Instagram ɗin kuma?
Eh, wanda na samu a Instagram din na samu Man of the Year a Med Senate, sannan Most Corporate a Instagram Connect.
Ok.
Exactly.
Ok, a yanzu a social media wani matsayi kake da shi yanzu haka?
Eh, gaskiya I'm well popular, saboda a yanzu haka ma I have been in a team wanda social media din shi ya kai ni ga wannan matsayin yanzu haka.
Ok, wani team kenan?
A Maiduguri Instagram Connect, rightly. At the first place there, I would like to appreciate Abdul Yusuf and Lukman Jidda. Then I'm very sure that they are the one that support me har na zo zuwa wannan lokacin. Ni official na Instagram Connect, at the same time PRO nasu in terms of generating abubuwan da suka kamata da kuma advice da zai creating din wannan team din. Kuma alhamdulillah team din ya ɗaukaka, don har an yi event biyu. So an yi 2019, an yi 2020, ga shi nan 2021 wannan insha Allah by December akwai event ɗaya.
Ok, a wato shin award ɗin da kuke rabawa na Maiduguri Instagram Connect, shin yana kawo haɗin kai ne a jihar Borno?
Sosai sosai Sosai. Maiduguri Instagram Connect award da suke bayarwa, suna bayarwa ne ga yanayin cancantar mutum na farko, sannan yana kawo haɗin kan jama'a, don mutane da yawa a wajen event ɗin ake haɗuwa a saba, most especially idan aka kira wannan aka bashi award, ya ga ɗan uwan shi wannan ya samu award, at least they can make it, sai zama friends a wannan wajen. To kaga an samu haɗin kai a wannan wajen ma.
Ok, a to na ji mutane suna cewa wannan award ɗin da ake rabawa, kowa ma in yana da kuɗi zai iya je siya. Kuna bayarwa ne wanda ya cancanta, ko kuma kuɗin mutum ne yake aiki wurin samun award ɗin?
A'a, siyan award daban, ba da award daban. Idan ka siya award, that means kamar ba a yi value wannan abun ba ne, ka gane? Duk abin da kuma za a yi using din shi in order a yi creating din violence na jama'a, dole sai cancantan ka ya kai a baka wannan award din. So saboda cancantan mutum shine ake ba shi wannan award din.
Ok, wato duk award ɗin da kuke bayarwa sai wanda ya cancanta.
Sai ka cancanta za a baka award. Idan baka cancanta ba, no need a samu award, saboda akwai yanda kake tunanin cewa za a taka siya, akwai wanda za su siya su ma. So in ka ce za ka siya, wancan ma zai siya, to definitely kaga abun ba value.
Ba value, tabbas.
Dole ne za ka jira ka ga abin da zai Allah zai. Idan har akwai rabonka ciki, za a kira ka baka. Amma maganan cewa za ka na kuɗi, akwai wanda suka fi ka kuɗi, akwai wanda ba su kai ka kuɗi ba. So kaga ba wannan maganan siyarwa a ciki.
Eh, wato shi award ɗin sai wanda ya cancanta.
Sai ka cancanta.
Eh, kuma kafin a bada award ɗin, ina gani ana competition da sauransu. Wannan competition ɗin ne in kai participating a cikin zai baka award ko kuma?
Eh, to ka san competition, in za a yi competition, voting za a yi. Eh, kamar yadda ake za a yi voting ABCD. To akwai irin da sa most social, most classic da sauransu. So idan aka saka wannan, to through wannan za a je a yi voting. Mutanen da suke active a social media din su aka su je su maka voting. So idan suka maka voting, idan ka ci, fine, idan baka ci ba, fine. In har ka ci din, dole za a baka award.
Tabbas. A wato akwai maganganu da na ji last yana trending a kanka, wai wasu daga cikin 'yan siyasa sun sa DSS su kama ka, wai sabida kana maganganu a kansu a Facebook. Shin menene gaskiyan al'amarin?
Eh, confirm, na ji wannan maganganun, kuma maganan haka ne. An sa DSS su kama ni, amma kuma ba specific reason da an kama ni din, saboda I'm talking to what people right ne. So don kai ka zamanto dan siyasa ko kai kana ruling din waje, ba wai dole ba ne ka faɗi abin da ba shi ba mutane su yarda da shi. Saboda da a ce ni yanzu, ni da kaina in particular, ban yi voting masa ba, to yana da da zai kama ni. Amma to tun da na yi valuing din voters card dina, na je na yi voting, dole abin da aka faɗa ba daidai ba, dole yi magana. So dan an kai ni DSS in doesn't mean that ni ban da right na kaina da zan yi defending kaina. Yes, an kai ni DSS office for sure, an kai ni DSS office, but I defend myself. Shi da ya kai ni DSS office din yana da evidence da cewa na zage shi ne? Ai ban zage shi ba. Ai right ne, right na shi ne, kuma mu ma right namu ne. So don tunda mun yi voting din shi, to dole ne ya mana abin da muke so. Dole ne mana abin da muke so, saboda voting mana shi muka yi. Lokacin da yake zo yake roƙon voting din mu, ai bai wani magana ba, roƙon mu ya muka yi voting din shi. So dan ya zo ya yi abin da ba shi ba, dole za a faɗa masa gaskiya. Ba wanda zai iya zuwa ya ce mun cewa I have done a write up ko kuma na rubutu akan wani a Facebook ɗina. Ba na rubutu akan kowa a Facebook ɗina, but I follow each and every news update. Ina bi daga kowane social media update, social media aids ɗinsu da sauransu, not even in Maiduguri particular, all over Nigeria. In dai har news din ne, I'm following, kuma dole ne a gaya musu gaskiya, ko suna so ko ba sa so. So ka gani, confirm na je DSS office, but I defend myself.
Ok, wato na ga irin ɗaukaka da ka samu a Instagram yanzu. Na ɗaya, kai ba mawaki ba, kai ba irin mai shirya fina-finai ko wasu abu kamar haka ba, kuma har ka kai da kana da mabiya sama da 10,000. Ya kai ka samu wayannan mutanen?
Eh, exactly. Eh, to ka san si Instagram din ba wai dan kai mawaƙi ko kai ma wannan ba mawaƙi ba, ko kuma kai ga celebrity or not. Yanayin mu'amalanka da mutane shine abin da zai building ɗinka ka zo wannan stage din.
A to akwai fa kuma abin da na gani fa a cikin followers ɗin da bebe sun fi yawa. Me ne sirrin?
Ah, ok, wato ka je ka duba kenan.
Na duba. Ai duk wanda zai kasance a cikin wannan shirin sai na yi bincike akan shi.
A to ka san in kar kai following ina, zan following ɗinka baka. So kuma su mata ai they are all friendly to everybody, ina gaye.
To ai ka san akwai wanda zaka ga abubuwan sun yawa ne.
A'a, ah, ok, ka duba na sun yawa kenan. Ai ina ga it's normal thing ai ni nake gani, saboda We all grow like a family.
Confirm.
Most especially mu da muke Borno. Indeed, mata da matan gaskiya suna kokari wajen haɗa kai, most especially a social media. Instagram din yawanci 'yan garin nan, yes, we undergo on it. Yawanci mun fi gane da shi a posta hoto, video, short videos da sauransu, har advertising ana yi. So kaga din kai ka sa hotonka, na shiga na yi following naka, ko kuma na yi liking hotonka, ko na yi commenting, at least you have to appreciate. In na yi following ɗinka, idan ka baka yi following ɗina back ba, za ka ce yana da girman kai ko wani abu makamancin haka.
Tabbas.
So kaga in kai following ɗina, na yi following naka back, kaga da ni da kai duka followers sun karu. So gradually at this stage ne na samu har followers above that.
Ok. A to, award naka na farko da ka samu 2019, a wani page ne ka samu?
A Maiduguri Instagram Connect.
Maiduguri Instagram Connect.
Exactly.
Ka yi participating ne a competition nasu?
Na yi participating din sosai sosai. Ina ga a lokacin da na yi participating ma, was irin I just feel like irin ba zan yi ba da sauransu. Then to akwai brother na dan ce ko kuma a friend, because it's more than a friend, Lukman Jidda. To yana ga shi ya encouraging dina a wannan lokacin, ya ce "I can make it." Dan har na ce mishi a ina, ya ce "I can make it." So yana ga da aka zo aka yi hada participating din aka sa, ina ga is almost 4 hours ma bayan an sa tukunan na ji labari. Kafin nan na zo na yi sharing link ɗin ma friends ina. So before you know, na zo na yi making din shi.
Shi kuma award na biyu da ka samu a Metsanet X ko?
Exactly.
Shi kuma wani award ka samu a can?
Man of the Year.
Man of the Year. To shi ma aka kai participating a ciki?
Exactly, na yi participating. Dan na ga shi din ma sai wajen die minute ma shi din ma, because ina zo ne sai aka ce fa gashi fa an fara voting. Don ina ga an yi voting din mutane na group kusan bakwai ma. So za a yi na participating Man of the Year. Na ce, "Okay, let me participate ga because I can make it." So da na zo na sa din kawai, sai na ga na yi masu iyo magana, na ce mishi, "I would like to participate." Ya ce, "Fine, dama ana neman mutum ɗaya da zai filling, gobe za a yi." So da aka zo aka yi kuma with immediate effect sai na samu na yi win.
Ok. Shin me yasa gwamnatin shugaba Buhari ya hana Twitter? Hakan da suka yi, sun yi ne don zaman lafiya a koya?
Eh to, wannan magana ne mai zaman kanshi ai. Ka san Twitter din akwai abin da ake kira hashtag. To idan aka yi wannan hashtag din, most especially insecurities da aka samu shekaran da suka wuce na EndSARS, na ga Twitter din, na ga is one of the most perfect waje da ya kawo wannan insecurities din. Saboda duk inda aka yi posting abu, in har aka yi hashtag din shi dai trending. Idan ya yi trending din, kai ka gani, wancan ya gani, wancan ya gani, they will support it. At the end ne supporting sun kuma gashi abin da result da ya zo ya kawo. Ya kawo cewa an yi losing din funds na government, state government, local government da federal government. Let's example for Lagos. Governors ya siya motoci da yawa da dama, amma da aka zo EndSARS nan, duk an zo an kona police stations, an kona motocin mutane. To kaga Twitter shi ya leading wannan abun zuwa wancan abu. So don Mr. President ya banning Twitter is on the point. Yanzu haka ga Pure Biafra su Nnamdi Kanu, I think through Twitter din ne ai suke communicating ai. Sai yanzu aka banning Twitter din, at the end of the result me faru? Ba sun kama shi ba? Sun kama shi. Da suka kama shi kuma mene? Har yanzu ba releasing Twitter din ba, is still on hold, saboda ana bari din same hashtag ne. National Human Rights ma suna magana a kai, amma mene, dole ne abin da federal government din suka yi, tunda is country su ne and they have to secure the country, dole su tsayar da komai.
A to, bayan rufe Twitter, akwai wanda suna amfani da Twitter again ta VPN. E, to shi kuma ya tsarin hakan yake?
Eh, exactly. Ka san VPN din ma an zo an yi warning akai, saboda akwai mutanen da suke amfani da shi, through shi suke samun link da other countries, sai a tura musu codes na other countries. Confirm ana irin wannan abu, amma at the end da aka za ka gane wannan abun, I think he stopped it. Yanzu maimakon a je a yi on the line in Twitter din, sun koma some ko ne ko mene, something like that.
Ku.
Ku ko something like that, ko something like that, shine chatting da suka koma.
Masu sauraro, kar ku sha'afa, kuna sauraron tattaunawarmu da Sultan daga nan gidan rediyo da talabijin na BRTV, musamman sashinmu na rediyo akan mita 95.3 zangon FM. To masu sauraro, ku dan saurari wannan.
Yeah, it's Bature. Ice boy, le le le. Jaja. Yeah, jaja. This life na jaja. Jaja. This life na jaja. Oh, just take it easy, jaja. This life Na jeje. Jeje. This life na jeje. This life na jeje. I will take it like jeje. My people dem not support us as a jeje. We hustle every day to make them happy. To make them happy. Sometimes we have money, we didn't buy anything. Buy anything, we save our last card for studio. For studio. Just to make them happy. Make them happy. Them not make us happy. Make us happy. Eh, jeje. Jeje. This life na jeje. Jeje. This life na jeje. Oh, just take it easy. Jeje. This life na jeje. Jeje. This life na jeje.
This life na jeje. This life na jeje. Tomorrow carry belle. Me I no go space man. Every day I dey hustle. Wanna turn my small big cycle. We go enter any jungle. Brother no be say I dey fumble. Me, I was born for the ghetto. Mama never taught me how to give up. Oh. The street number grace, but no God dey wait. Inshallah, we no go fail. Working all day, one day you go pay. Oh, jeje. Bad man, every day fail. Paisa go singo, baby go mingo. Me I go work, me I no go stop. Me I go pray, me I no go dull. Me I no go dull. Jeje, jeje, yeah.
Jeje. This life na jeje. Jeje. This life na jeje. Oh, just take it easy. Jeje. This life na jeje. Jeje. This life na jeje.
Hello ladies and gentlemen, ni ne naku Umar Mustapha Muhammad aka Mr. Lasdon. Ina sake gabatar muku da wannan shahararren shirin nan, wato Duniyan Taurari, wanda Hassan Sani Sa'idu yake shiryawa, ni kuma zan dinga gabatar muku da shi mako izuwa mako. A gidan rediyo da talabijin na BRTV Maiduguri, musamman sashinmu na rediyo a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 11 na dare. Kuma za mu dinga sako muku shirin a cikin channel namu na YouTube mai suna Duniyan Taurari TV da kuma shafina na Instagram @MrLasdon, saboda waɗanda ba su samu sun saurara akan lokaci ba. Shirin Duniyan Taurari shiri ne wanda yake tattaunawa da mawaka, masu wasan barkwanci, masu shirya fina-finai, taurarin 'yan kasuwa, masu aikin hannu da kuma matasa maza da mata waɗanda suka yi fice a gari ko a social media.
Exclusive from sloganonline.com.
Shin kana jin kai tauraro ne ko kina jin ke tauraruwa ce? Idan ko haka ne, to ku garzayo cikin shirin Duniyan Taurari don duniya ta san waye kai ko ke. Saboda kasancewa a cikin shirin, za ku iya tuntuɓa mai gabatar da shirin a nambar waya kamar haka: 07089667603, wato 07089667603. Sai mun ji ku, taurari. A to, a bayan kun saurari wannan, bari mu daura daga inda muka tsaya. A Sultan, akwai mutane da yawa da ke complain kan idan sun maka message ba ka reply da kuma late reply da kuma sauransu.
Na'am.
Shi me ne, me hakan yake nufi?
Eh to, ka san late reply da kuma rashin reply din is quite different. In aka ce ma kai late reply, maybe I'm busy. Saboda kuma ba zai yiwu ka ce kai za ka yi focus akan chat na mutum.
Tabbas.
Dan yanzu in kamun message, kafin na yanzu in karanta message naka, wani zai zo ya a saman naka. In wancan ma ya zo ya a saman na wannan, to ka gani haka messages za su taru. To kuma kaga ba za ka ce eh za ka ajiye daily activities ɗinka ka dinga reply messages na mutane ba. At least za ka ɗan yi hold up kaɗan. Kai reply na wannan, can an jima kaɗan ka san to you are free, sai ka sake reply ma wancan. Amma maganan cewa ina ignoring ɗin message na mutane, I don't think akwai wanda zai ce mun na ignoring message na shi. Dan ko ɗan shekara 1 ne ya mun messages, yes, idan har mutum ne ya value him, zan iya mishi reply back. Wannan ba matsala bane.
A to, me za ka iya cewa akan third annual award naku da za ku yi da kuma wuri?
Third annual award na
Maiduguri Instagram Connect.
Third annual award.
as a PRO.
Eh to, Maiduguri Instagram Connect Day, ina ga third event nasu da za su yi, definitely zai zama to on December 26. That is on Boxing Day kenan. Amma ban ce Boxing Day na faɗa ba. Boxing Day indeed. But rightly ba a faɗi location ɗin ba ko kuma ba faɗi venue ba. But any moment wannan president da vice president su za su maganan wajen da za a yi da kuma ina za a yi kafin ma a fara advertising.
A shin me za ka iya cewa game da haɗin kan matasan Borno a social media? Suna da haɗin kai ne kamar sauran garuruka ko kuma dai?
Ai kace kamar sauran garuruka kamar babu ke. Ai Maiduguri a social media, most especially on Instagram, ina ga gabaki ɗaya Nigeria ma will be think zai iya zuwa na ɗaya kuma in dai haɗin kai ne. Because a yanzu haka a cikin social media, most especially in kaje Instagram na drink da Facebook ma, I think they are like family.
Eh, tabbas.
Da in har yanzu haka kai posting, maybe akwai wanda ba sa sa location nasu. But yawanci wanda ka je ka ga yayi posting da location Maiduguri, kowa ya kaje ka duba likes din shi is above 100.
Confirm.
So kaga in har ka duba wannan da kaga they are all family.
To a me za ka iya cewa ga irin matasa da wanda yanzu suke tasowa suke so su ma su zama kamar yadda ka zama a social media? Wasu irin shawarwari za ka ba su?
Eh to, ka san shi social media din ba wai you are active always ba ne. Za su iya, they can make it. Za su iya in terms of creating files, a aje maganan wani kasan wancan ka. Just be friendly to everybody. Kowa naka ne kawai, duk wanda ya ma magana kawai ka saukar da kanka ko a wani level yake ko bai kai ka ba. Ka saukar da kanshi, na mace ne ko namiji. Kawai ka zama kai ma fun guy ne kawai, ayi dariya ayi So kaga in ka gama haka din, maybe you can make it.
Ai dariya, kowa ma naka.
Dan ko yanzu haka in ka zo ka zauna, I think ka zo ka tambaya, let's say a friend of my TMK. So kaga 80% ɗin yan garin na maybe sun san shi.
Tabbas.
Akwai wanda suke son shi, akwai wanda ba sa san.
Haka ne.
Amma kuma physically akwai wanda bai ma san su ba. Duk abin da suke bai san su ba. Me yasa? Ba shi da time din su. He focus on what is right. In ka zo mishi a mutum, yes, he welcome you. In kai abu a bayan idon shi ma fine, ba bayan idon shi kai ba, bai san da kai ba. So kaga ba zai daga hankalin shi ba. So idan ka zama tucewa iya you are social, kawai ba ruwanka da issues na mutane. Da ka yi making. A any situation za ka yi making. Ba social media ba ma, a garin gaba ki ɗaya san ka.
Yanzu kaman kaga kai yanzu ba iya social media ka samu ɗaukaka ba, saboda na je cikin matasa da dama kafin da mu zo mu kasance a cikin wannan shirin, na ɗan yi tambaya akan ka da yawa. Duk wani wurin big boys da na je na garin na tambayi Sultan, sai an bani wasu labari akan ka. Ya aka yi ka samu connection da ko wasu gayu da garin nan?
Eh to, connection da gayu a garin nan, I think I will still repeat myself. Ka san dai ba a nan na girma ba. Well, alrightly. Na gaya ma Kaduna na girma. But I have been following all levels in zaman to cewa I'm friendly to everybody. Kuma kaga yadda na ce ma Maiduguri gayu maza da matan da just like a family. Na san ka sanadiyan ka zan so zan san abokinka, abokinka daga sanadiyan shi zan san haka. So da haka muka zo muka zama to like one family.
Okay, da kuma yadda ka zama social kamar wasa.
Eh to, ai gaskiya I'm very funny. Dan ko yanzu ka je department namu ma, ka je ana ce I'm very funny.
Gaskiya.
Saboda kawai ni na ba su dariya ma ni kawai, that is all. In har dan ba mutum dariya, that is all, ni ban da problem. So kaga kuma a rayuwar yanzu kuma mutum da zaka making nashi yayi entertaining kan shi. Kai ko kuma kai entertaining din shi. Kaga I will be very happy always ya zama to cewa kana kusa da shi.
Tabbas.
In time da za ka yi creating fun, ku yi dariya, ku yi waye waye, ku wuce. Ba wani problem.
A to yanzu a cikin social media da muke amfani da su kamar Facebook, Instagram, Twitter da sauransu dai, wanne ne ka fi amfani da shi sosai ko kuma wanne ne ya fi burge ka a cikinsu?
Eh to, wanda na fi amfani da shi sosai, Mr. President ya bandi.
Twitter.
Exactly. Dan ina ga in ban hau Twitter ba, I'm just feeling like irin ka gane kamar irin ba na raye nan ne nake ji. Saboda I'm well addicted to it. But for now din, I'm available 24/7 on Instagram. 24/7.
A to wannan ɗaukakan da ka samu sanadiyan wani social media ne?
Eh to, sanadiyan social media ba zan ce social media ɗaya ba. Dan definitely na gaya ma I was on Facebook since 2011. Kuma account ina bai samu problem ko an yi hacking ko wani abu makamanci haka. So through Facebook I undergo na koma Twitter, daga Twitter na dawo Instagram. I think Instagram is getting to ina ga second to the last one. Na koma su WhatsApp, Telegram da sauransu. Dan I don't even bother on WhatsApp ma sosai. Dan rightly ko yanzu hakan ka duba I have over more than 500 messages na mutane. So ga idan na ɗan ga irin messages ya irin on low ɗin nan and that important person in muna da hira da shi sosai, it's very important to me. I will focus on him.
To kaga yanzu ka kama kanka almost 500 messages da baka yi replying ba a WhatsApp. Maybe wanda na ji suna complain akan hakan ne.
Eh to.
Me yasa to shi?
Fine, amma da ka tambaye da na gaya ma is 400 500 din, ai ka tambaye ni what goes ban yi reading din wannan message din ba. Ka san akwai irin message da za ku zo ku yi ending chat da mutum, ya zama to cewa last message din shi ya zo. Kamar yanzu in tambaye ka, in ce maka kana ina, sai ka ce mun kana gida, sai in ce maka to ina zuwa, sai ka ce mun okay. To kaga okay ɗin nan ba zai yi buɗe shi ba saboda is on done ai. To yawanci irin end chats ɗin nan, I think yawanci I ignore them.
Ok, irin wancan ne kenan.
Amma wai don normal kan message din, ko you are below my age or you are above my age, dan yi maka.
A to yanzu a irin yanayi na rayuwa da irin wasanni, su mawaka, yan bal da su waye-waye, wani irin game ne kai ya zama na shine kake da ra'ayi sosai?
Eh, ka san Namiji din aka ce maka games din ai football ai.
Ko kake yi?
Football is more than a game ai. Football, ina son football sosai. I'm a player before.
Yanzu ba ka yi kenan?
Ah, yanzu ina, yanzu ba zai yi ba.
Ka yi nauyi.
Yanzu ba zai yi ba.
Aiki a buga kenan, ba tsare bane.
Ba tsare bane, aiki a buga mu yanzu ba kyau, ba tabi.
Gaskiya kan babu ba.
Yes, I'm authentic at Chelsea ai. Ba Chelsea ai. Yeah, so we follow the Blues. To kaga yanzu ba ina ba ƙarfin ball ai.
Ku kuka ci Champion League bana kenan?
Mun ci Champion League ai.
Ya to ya kyau. A to a fannin mawaka fa?
Eh to, ka san waƙoƙin is equivalent a ya kashi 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 ai. Wanne daga ciki kike magana kai?
Hip hop.
Hip hop wannan gaskiya, hip hop wannan na ga yawanci na ga Drake ne ba.
Ke Drake ne. To irin Nigerian musicians fa?
Nigerian music na wajen Starboy, I think. Eh, Wizkid ne. I love his song sosai.
A ni kuma gaskiya ni ina fan na Davido.
Davido ne?
Eh, Obio ba da
Obio ne? Ah, to ai shi din ma ba laifi, suna yana ƙoƙari.
A gaskiya kam. A masu sauraro, kun saurari tattaunawan da muka yi da Sultan da yanayi da ya shiga media da kuma ƙalubale da ci gaba da ya samu. Wato a nan shirin namu zai zo ƙarshe. A madadin tauraron namu
Sultan Ibn Usman
da ni kuma wanda na gabatar da shirin, Umar Mustapha Muhammad aka Mr. Lasdon, nake ce muku mu kwana lafiya.